Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi wannan tafarki na musulunci ya zuwa ranar gobe kiyama, ranar sakamako. Ƴan uwa masu girma, a kutuban mu ci gaba ne akan abin da ya gabata wancan mako na hadisin nan mai girma, hadisin Abi Hurairah, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, da ya ce Annabi Muhammad ya ce, shin bana lurar da ku abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kankare muku zunubanku da shi, sa'an nan ya daga darajojinku da wannan al'amarin ba? Sahabbai suka ce, a gaya mana ya Rasulullah. Sai ya ce da su, yin alwala, cikakkar alwala, sa'an nan a yayin da ake mai wato ainihin wahala wajen yin ta, kamar lokacin sanyi da muke ciki a yanzu, musamman wasu jihohi na arewa. Abu na biyu, yawan tattakawa zuwa masallaci, wadda wa'annan mun yi bayanin su a wancan mako. Abu na uku a wannan hadisin shine jiran sallah. Idan an yi sallah, mutum ya jira a masallaci sai an yi wani sallah. Sai Annabi sassan ya ce wannan shi ake cewa ribat, wannan shi ake cewa ribat. A jiran sallah, mutum ya yi sallah ya jira sallah, malamai suka ce galibi an fi samun haka ne idan mutum ya la'asar ya jira har magariba, ko ya magariba ya jira su zuwa sallar isha. Wai da suke da wannan al'ada, ko sun zaɓi wasu kwanuka suna yi, ko don karatu a masallaci, ko don zikiri, ko don karatun Ƙur'ani, ko don istighfari, ko don wani abu na ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, za su faɗa cikin wannan babban wato ainihin rabo wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zalikum riba. Da yawa za ka samu saboda shagaltuwa da neman arziki, sai ka samu mutane ba sa iya haƙurin juriyan zama a masallaci. Idan ka dubi manya-manyan mutane wanda Allah ta'ala ma matsayi babba, manya-manya cikin jama'a, ba su da lokacin zama a masallaci. Haka hamshakan masu dukiya ba su da lokacin zama a masallaci. Ana sallan ma suna lissafin kuɗi ko lissafin yadda za a yi. To kaga wannan matsala ce ba karama ba, saboda sahabbai su suna masu kulawa da zama a masallaci, domin shi imani ba a sayansa sai an bi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya tsara ma samun imani, abin da ya ce in kai kaza za ka samu kaza. Domin wannan bayanin da ya masa sahabbai, sahabbai sun ɗauki abin da girma sosai, domin sun san ma'anan abin da ake ce ma riba. A hadisin da ya inganta, su masu riba su ne masu tsaro, masu tsaro, masu tsare lafiyar mutane da dukiyoyinsu da rayukansu, ko ana zaman lafiya ko ana yaƙi. Ya fi shahara a lokacin da ake yaƙi, a ce to ku ba za ku yi bacci ba, ku tsare wannan ɓangaren. Ana bacci suna riƙe da makamai, suna jiran ko wani zai kawo hari. To waɗannan su ne haƙiƙanin murabitun. Sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana sassauta aikin da za ka yi ka samu labarin riba. Su murabitun ladansu ladan mai sallah ne cikin dare har asuba baya bacci, ladan mai azumi ne baya hutawa. Kenan a shekara zai azumi gabaki ɗaya, wanda an ma hana yin haka, amma tunda an hana yin haka, shi za a bashi ladan yayi, saboda kare rayuka da yake yi da kare dukiyoyi da yake yi. Shi yasa duk masu ɗamara a ƙasar nan, wadda ya kyautata niyya musulmi, to yana da ladan riba, musamman a wannan yanayi da ake ciki mummuna na mutane ba su da wato ainihin sakat. Daga nan zuwa nan za a tare ka, daga nan zuwa nan BH za su fito, daga nan zuwa nan yan kidnappers, daga nan zuwa nan babu nutsuwa. So haka in suka gyara niyoyinsu, suka inganta ayyukansu, suna da lada irin ranar murabitun. Amma idan suka ɓata ayyukansu, suka yi amfani da wannan makaman suka dinga karɓan kuɗi a hannun mutane, babu shakka azaban su gobe kiyama ba zai yiwu ba. Kuma har yanzu ana irin wannan karɓan. Nake gaya wa waɗansu shekaran jiya, na yi tafiya a motar kasuwa tsakanin wata jiya zuwa Abuja. Duk hanya, duk wanda ka sani mai ɗamara na gan shi ya karɓi kuɗi. Wallahi hatta soja har da ba da canji. Saboda To haka manyan mu akwai aiki a kanku. Bai yiwuwa a ce ana yaƙi da rashawa, rashawan nan ana yin sa gashi ko ina masu ɗamara da bindiga. Allah ta'ala zai tambayi shugabanni bayan ya tambayi wa'annan. Kuma ina leƙawa sai in ga sunan mai sallah. Abin takaici, ka ba da kuɗi ya karɓi kuɗin ya ba da canji. Yanzu haka idan an faɗi wuraren za a je a gano su waye suke duty a lokacin. Wasu kuma irin masu tallan nan, idan layi ya yawa ana jiran masu tsaro su tsare abin da ya dace. Saka masu sai da kaya suna samun dama su sai da abubuwansu. To a wannan kuma akwai haɗin baki da wasu samari a wannan wajen, ba su za ka bawa ba, wannan mai sai da kayan shi za ka bawa. Da ka ba shi ya nuna siginal sai a ce ka wuce. In baka ba shi ba to za ka ba da rubanya. To kaga wannan ba ribatu zai samu ba, gobe kiyama sai ya samu azaba. Duk wanda ya barazana, duk wanda ya karɓa abinsa, duk wanda ya tozarta, sai ya biya shi gobe kiyama. Hadisi yana bayani ne akan yawan zama a masallaci da sauraron sallah. Za a yi ta rubuta maka lada, ladan kana zikiri, ladan kana sallah, mala'iku suna ma addu'a, suna neman maka gafara. Idan ka samu wannan shine riba. Shi yasa malamai suka yi ta bayanai akan wannan lamari na jiran sallah da sallah domin sakamakon riba da Annabi Muhammad sallallahu ya ambata. Sai malamai suka kashi biyu, suka ce zahirin nassi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce intizari salati ba da sala shine ka samu al'adan kana jiran sallah da wata sallah ka haɗa su kana masallaci. Wasu malamai suka ce a'a, ya zanto zuciyanka yana makale, yana manne da masallaci, ko ina kake kana tunanin masallaci. Shi yasa Allah ta'ala ce idan an kira sallah ran juma'a to a bar kasuwa, a bar gona, a bar ofis, a taho masallaci, domin daman zuciyan wannan da aka kira yana manne a masallaci. Shi yasa hadisin Aisha, Allah kara mata yadda, ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan muna gida muna tattaunawa da shi mu matansa, idan aka kira sallah sai ya zamanto kaman bai san mu ba, kaman ba mu san shi ba. Mun riga mun san da wannan. Da zaran ya kira, an kira sallah, to magana ya yanke a bakin kowa, ko a kansa ko a kansu, sai masallaci. Hadisin ya inganta. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul Nur yana yabo, ya ce a wani ɗaki, wato ɗakunan Allah ta'ala ke nufi a nan, a ɗakunan Allah wadda Allah ta'ala ya umarnin a dinga ambatansa, a dinga ɗaukaka Allah Tabaraka wa ta'ala sunayensa, ana mai tasbihi da safiya da maraice. Sai Allah ta'ala ce mazaje ne masu wannan aiki, ba mazajen sa wanduna ba ko manyan riguna da huluna da rauna ba, ana nufin mazaje masu imani. Dan ka sa wando baka zama namiji a shari'ar musulunci. Wasu ma zani suke ɗaura al'adansu kuma babu laifi, shari'a ta yadda. Saboda haka abin da ake nufi maza ne wa'annan mutanen masu irin wannan wato ɗabi'a, to a gaya musu su mazaje ne. Shi sa Allah ta'ala ya ambaci wasu mazajen, ya wato ya yabe su, ya ce Annabi Muhammad da waɗanda suke tare da shi, waɗanda su ne mazaje. To mazaje ne. Kasuwanci baya sa su manta da masallaci, ko saye da sayarwa, daga ambaton Allah da tsaye da sallah da ba da zakka, suna tsoron wata yini da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tada mutane idan danu sun shiga wani yanayi na tsoro. Allah ta'ala ce domin mu sakanya musu da mafi kyawun abin da suka aikata, kuma mu ƙara musu lada mai yawa daga falalan Allah. Allah shi ke azurta wanda ya so. Arziki ba wayonka ba ne. Duk zamanka a kasuwa sai ka mutu da bashi ko baka zuwa masallaci. Wani kuma kullum yana masallaci amma sai dai ya ba mu wani bashi. Saka arziki ba yawan buɗe shago ba ne, musamman a lokacin da ake neman ka a wajen ibada, kulle shago, arzikinka ba zai tsallake ka ba. Allah ta'ala yana buga misali ne da 'yan kasuwa, saboda kasuwanci cikin sana'o'i ne tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam, amma dukkan sana'o'i ake nufi na idan an lokacin sallah yayi to sai a rufe shi. Allah yana azurta su ba tare da wato ainihin lissafi ba.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka tsare mana imanin mu, ya sanya mu cikin masu yawan yin alwala da kuma masu yin sallah, masu jiran sallah tsakanin sallah da sallah, sa'annan kuma masu samun ladan wa'ida ake cewa riba.